Wato ainihin ku suburbuɗa mana subscribe, sannan ku danna wannan wato ainihin ƙararrawa.
Allahumma barik ala Muhammad. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wanda ya ce, malam, wata na gani ina son ta, sai ta ce min sai daga baya. Sai daga baya sai na ji ashe an kusa mata aure. Ita ta ɓoye min. Sai da na mata magana sai ta ce wallahi ni take so. Kuma malam, shi wanda zai aure ta ya yi ɗawainiya da ita, ba ta da lafiya ya dage har sai da ta samu lafiya. Yanzu ta ce sai ni, kuma ni yanzu ban shirya aure ba, amma ta ce za ta jira ni. Don Allah a bani mafita. Ai faɗa ya kamata kai mata, ki ce ashe ba ki da mutunci. Tunda ba ki da mutunci kuwa, ni ma na san in kika samu wani gudu zaki. Yanzu wanda ya nuna miki ƙauna, kina cikin ciwo, kina cikin rashin lafiya, ya sha wahala kika samu lafiya, sai da kika cinye masa arziki don baki da mutunci, kuma yanzu kice ni ke so, to ni ba na son ki. Kuma biki in kika haka biki kyauta ba, ko ni aka wa haka ba zan ji daɗi ba. To da ka ture ta zaka ka nuna ba ta da kirki. Duk matar da ta fara ruwan ido irin wannan, wani ya mata hidima ya mata wahala sai da ta samu lafiya, kuma kai ma inda Allah ya sa ka fita da kace baka sani ba, amma yanzu ka sani, an hana mutum yana neman aure ka zo ka shiga. An riga an karkata an daidaita da shi, ka zo ka shiga. Musulunci ya hana wannan. Wala ya khutuba ala khitbati akhihi, kakka nemi aure akan neman auren dan uwanka. Kuma wannan in ya dasa gaba ba ta warkewa. Akwai wanda na san suna gaba tun shekaru wajen 40, har ɗaya ya rasu, ɗayan bai je jana'iza ba. Kun san dalili? Akan neman aure ne. Akai akai da shi, in shi ba ma wai ƙasashe ba, aure za a bashi. Wancan ya je ya ce ai wannan alaramman gardi ne, ya za ku ɗauki ƴarku ku ba gardi? Sai aka fasa aka ba wani, shi kuma ya ji wannan maganar. To shi ne fa ba a daidaita ba. In wannan ya gaba sai wannan ya yamma, in wannan ya kudu sai wannan ya arewa, in wannan ya san zai zo taro sai ya bar gurin. To kaga ashe sun ce adawatul farji la tanqadi'u, wato adawar da mace ce ta hada mafi yawa ba a shiryawa. To kaga ashe kenan musulunci yayi daidai da ya ce kada mutum yana neman aure ka zo ka shiga. Kuma an ce in ka shiga ma, wasu sun ce in an yi auren bai ba saboda ka saba annabi. Wasu ka ce yayi amma ka je ka nemi afuwarsa da gafararsa da yafiyarsa, in ya yafe shi kenan. Ka zo ka yi sallama, assalamu alaikum, a ni ne wanda na kasa ka ɗin nan. Tab, in ba sa ka ji ba sai ka dawo babu haƙoran gaba. Saboda ka a zauna lafiya, kai mata faɗa, ba ta da kirki, ba ta da kirki. Wanda ya mata hidima kuma yanzu ta zo ta canza shi, kai ma kenan ka wahala ta samu wani canza ka za ta. Irin waɗannan matan a dinga taka musu birki. A ko wani da ya zo ya ce yana son wata, da ya je zance, tun da ya je ba abin da yake sai zagin matarsa ta gida. Sai ita wannan da ya zo neman nata sai ta ce a gaya masa kai ya dawo. Ta ce a gaya masa kai ya dawo, ba ki da mutunci, kai ya dawo. Ta ce duk mutumin da za ku zauna da mace har shekara kusan 20, daga yi na yanzu kawai daga zuwa zance ka dinga sukanta kana zaginta, ni ma kenan na kwana biyu za ka auri wata, ni ma suka na za ka zage ni. Ta ce na fi son mutumin da zai zo iya ba wa matarsa ya ce matata da muka yi aure da ita yau shekara kaza da daɗi ba daɗi, to sai in ji daɗi in na shiga ni ma zan yi mutunci. Kaga wannan mace ce mai hankali. Wata ce daɗi za ta ji an soki wata a gabanta. Duk mutum daga yana wulaƙanta wani, to kai ma kuma abin da zai faru gare ka kenan. Me hukuncin wanda yake bin wani kuɗaɗe da yawa, wanda ake bin bashin ya kasa biya, sai shi mai kuɗin da lokacin fadar da zakka yayi sai ya ce ya yafe wanda yake bi a cikin zakka? A haba aka rama kalla, yanzu kai baka da ƙarfin imani da zaka ce ka yafe masa kuma ka ɗauko zakka ka bashi? Akwai wanda ya taɓa yin haka, aka tambayi wani malami ya ce bai yi ba. Yana bin wani miliyan 1.5. Da aka tashi sai ya zo Da miliyan 1.5, ya ce masa ya fidda zakka, sai ware miliyan 1.5, ya zo ya sallama da shi. Shi jikinsa yana ta faɗuwa a matsayin an zo karɓar bashi. Ce a zo, suka zauna suka gaisa, ya ɗauko miliyan 1.5, ya ce ungo. Ya karɓa, ya ce to zakka ce na baka, nawa nake binka? Ce miliyan 1.5. Ya ce to ba na abu. Sai ya karɓe abinsa. To da aka yi magana sai ya ce ai wai a cikin waɗanda Allah ya ce a ba zakka dangi takwas, an ce a biya, a ba wa wanda ake bi bashi ya biya bashin. To shi yasa ya bashi don ya biya bashi. To wasu malamai suka ce yayi, tun dama in wani yake bi ya bashi, ai zai je ya biya. Kaga yanzu ka sauke masa nauyi, tsoron da yake ji yanzu babu. Wasu kuma suka ce a'a, ya dan ƙara wani abu, ya kai ta kamar miliyan 2. In ka bashi miliyan 2 sai ka ce to ba ni 1.5 na bashi na da nake binka. Suka ce kuma kyautatawa ta ƙarshe, in ka tabbatar cewa ba rashin kuɗi ne da rashin hali da babu ne yasa ya kasa biya, to sai ka yi abu biyu. Ka yi abin da mutumin nan ya yi, ya ce yau na tashi na san nawa Allah laifi da yawa, amma ƙyale ni kawai yake yi, ba don na fi ƙarfinsa ba, don ba zai iya min komai ba. Ku bi waɗanda nake bi bashi, ku ce duk wanda nake bi bashi ya kasa biya, ya ce wa yaransa ku je ku ce na yafe masa. Sai a zo a yi sallama, yaran Alhaji sun zo. An ce maka yaran Alhaji suna sallama, ka fito gabanka yana dakan turmi. Me ya faru? Alhaji ne ce a gaya maka cewa ba yana binka kaza ba, eh to ya yafe maka, shi ma Allah ya yafe maka. Ka Allah, yadda Alhaji ya yafe min, shi ma ka yafe masa. Sai ya mutu. Da ya mutu sai Allah ya ce ya ku mala'iku ku zama shaida, wannan bawan nawa ya mun laifi da yawa, amma saboda tausayawa bayina da yayi, da yaye musu bakin ciki da yayi, da afuwa da yayi, ni na fi cancanta ne afuwa. Da ku shaida na yafe masa abin da ya mun, ya wuce aljanna. Ni karimi ne, mutum ba zai karamci kuma in kasa saka masa. Ka ji abin da ya wuce da shi aljanna. Tun da haka kana da arzikin fitar da zakka, kana bin wani bashi ya kasa biya, kuma ka je kai masa hanoman nau. Amma in kai hakan ba kai laifi ba, tunda ka sauke masa nauyi, sauke nauyin ma babban abu ne. Amma abin da ya fi wannan mahimmanci, ka bashi zakkar, ka kuma bashi bashin ya biya ka, ya dan samu wani abu. Ko kuma ka yafe masa ka bashi zakkar, ka zo kai sallama da shi, kai nawa nake binka? Alhaji miliyan 1.5 ne. To ai yanzu ka biya ba. Wallahi Alhaji an iya abin da za a yi, yana ga cin abin da ke damuna a duniya bashin nan naka. To yanzu ba yadda za ka biya ni. To Alhaji da yadda za a yi, ai da tuna an biya bashi, ai ba abu ne mai daɗi ba. Annabi har neman tsari yake da shi. Na yi addu'ar, na fitar, na fitar, yanzu ma da kace ana aka ce kai kake sallama, hankali na ya tashi. Ce to a dai sake ɗan daurewa da ya ce wallahi Alhaji an daure ɗin. Sai ka karkace ka ce to ga wannan fito, nawa ne nan? Kirga. Alhaji miliyan 2 ce. Nawa nake binka? Alhaji kana bi na miliyan 1.5. To na yafe maka miliyan 1.5, kuma ga miliyan 2 nan ka je kai jari. Ai sai su da shukur kawai. Yanzu wannan farin cikin da ka sa masa, kana ga zai tafi a banza? Amma yanzu wani duk da bashin kake bin sa, ka zo kai sallama, nawa nake bin ka bashi? Alhaji miliyan 1 ce. To ga miliyan 1. To na gode Alhaji. A'a, ina fa ka gode? Nawa nake bin ka? Miliyan 1. To miƙo. Ta leƙo ta koma. Duk da ya ji daɗin an sauke masa bashi, amma sai ce amma Alhaji bai da mutunci, ya samu rai ya cire. To kullum ana so in kana da dama ka yi abin da ya fi a alheri, ka yi na can sama, a sharri kuma in ta ƙure ka yi na can ƙasa. Tunda alheri ne kuma kai kana da iko da za ka iya yafa bashin kuma ka bashi zakka, to sai ya fi farin ciki fiye da ka bashi ka karɓe. Wanda ya ce malam me matsayin mai luwaɗi a musulunci? Ai babban laifi ne wannan luwaɗi, ai ba ma sai an faɗa ba, laifi ne babba. Kawai me za a yi masa a musulunci shine hukuncin kisa, an kama shi da shaidu a jefe shi har sai ya mutu. Ko dabba ce aka yi mata, aka neme ta, an ce dabba ka a ci namanta, a kashe ta a binne ta.
Ka a ci naman dabba. Wannan ce mace ce aka yi mata auren dole, mijinta sai ya yi tafiya tsawon wata 4, sai ta saka wani ya rubuta mata takardar saki. Daga baya sai ta auri wani namijin har suka haihu, sannan mijinta na farko ya dawo. Malam, ya za a yi? Sai ta koma gidan mijinta na farkon ba, sai ta ɗauki ɗanta ta koma gidan mijinta. Ɗansa ne, ɗan mijin ne. Walil ahiril hajar, wannan ai mazinaci ne, ya za a ba shi ɗa? Ɗan na mai gidan ne wancan. Eh, na farkon ba? Me? Ai abin da yasa ba za a jefe shi ba kenan, rashin sanin ne yasa ba za a jefe shi ba. Amma ya san mata aure ce, kuma ya san da aurenta ya aure ta, ba sakinta mijinta ya ba, ba kuma alkali ne suka je kotu ya sake ta ba, ba wakili ya sa ya sake ta ba, ya san tana da aure, kuma ya san takardar ta ƙarya ce, iyadda ya aure ta, ai wannan jefe shi kawai za a yi. Amma wannan yaudararsa ta yi, shi bai sani ba. To ɗa na shi mai wannan matan ne, ta yawa ku ce shege ne? Mata aure ai ba ta shege kwata-kwata. Ko mata aure ta zo maka da ɗan da ba naka ba, ba shege ba ne, sai dai ka kore shi da li'ani. In ka karɓa kuma za ka iya ilhaƙinsa, ɗanka ne, a bashi gadonka da komai da komai in kana so. In ba ka so kuma a je a yi li'ani. Ta yi ba ta yi ba? A'a, yo ai to ina laifi ya ƙare a nan ai. Laifi ya ƙare a nan ai, ki sa a rubuta miki takarda. Ai tun daga nan laifin ya fara. Kuma kin san da aurenki, kuma ki je ki auri wani. Ai kaga wannan laifi ne mai yawa. Ai wannan da a gaban alkali ne duka sai an kamo kowa. Shi ma watakila wanda ya rubuta, kaga ai sai an kamo shi an ji me yasa ka rubuta wa mace saki. Ina ka taba ji a duniya mace ta saki kanta? Kai ba alkali ba, kuma alkali ma sai yayi bincike. Yanzu ghaiba din da ake cewa akwai gurare guda 9 da alkali zai iya sakin matan mutum. To daga ci akwai mutum ya bata bata, ko kuma an san inda yake amma yaƙi ya dawo. To sai alkali ya rubuta takarda daga kotu mai lamba kaza, daga alkali kaza. Na rubuta wannan takarda ne domin sanar da kai matarka da ka tafi mai suna wance ka tafi ka batta tun rana kaza ga watan kaza, ta gaji da jiranka, ta kawo ƙara, tana so a nema mata haƙƙinta. Idan wannan takarda ta same ka, to ka yi ɗayan uku: ko ka zo ka ɗauke ta ka mai da ita inda kake ku zauna, ko ka dawo ku zauna, ko ka rubuto takarda ka sake ta, ta samu miji ta aure. Takardar ta same shi sai ki amsawa, ya ƙin ko ɗaya daga cikin uku. To sai alƙali ya ce to za ki iya ɗan jira? Ta ce gaskiya na gaji haka, in ko ba haka ba fa zan ɓalle in shiga wani duniya. Ya ce a'a. Sai ya rubuta takarda ya bata, ya ce na sake ki, amma saki na kotu. Shi sakin kotu in mijin ya dawo to sakin ya tashi daga aiki. Dan malikiya ma suka ce ko da an ɗaura mata aure, da alƙalin ya sake ta sai ta yi aure, da ta yi aure an ɗauko amarya an tafi da ita gidan miji, ana gashi mun kawo, kawai sai ga mijinta ya dira. Suka ce sai a wuce gidan wancan, sai a yi kwana. Kai kana nan kana jira a shigo baka da amarya, sai kawai a yi ton ce ka yaya, a ce mijinta ya dawo. Amma suka ce idan sai da ta tare hawace mijin ya mu'amala aure ta, suka ce fatan biddukhuli, wannan mijin yana tarewa da ita, to wancan na farkon ne ya mutu, wannan na biyun da alkali ya ba ta dama shi yake nan. Wasu ka ce a'a, wala hal khiyaru, sai a ba ta zaɓi har yanzu dai, a ce to ga tsohon mijinki ga sabon mijinki, yanzu zaɓi na hannunki. In kin zaɓi tsohon mijinki sai a tabbatar da tsohon aurensa, in kin zaɓi sabon mijinki sai a tabbatar da sabon aurensa. Ta ce kai wannan da yake gudu, wanda ce ko kai dama ya haƙuri wallahi saboda ban gan shi ba ne yasa na aure ka, da haka ya haƙuri da Allah, a mai da miyo da Allah baki. Ka ba da kuɗin ƙunshi, ka ba da kuɗin kitso, ka ba da kuɗin humra da dilka da halawa da komai, an gama komai, a ce kuma ka yi haƙuri. Sai ka yi haƙuri kai. Ya ce to ba komai, ai duk abin ne mai sauƙi ne. Wanda ya ce malam, Mutum ne yake yin hamma kuma bakinsa da akwai takunkumi, face mask. To a nan mutum zai sa hannu ya rufe baki. Ɗaya bakin abu rufe yake dama. Kana da face mask, ina kuma magana abu yana rufe ruf. Wannan abin da aka kakaba mana ya zami, ka rufe bakin da shi ba shikenan ba. Wannan ai kai ka samu sauƙi. Malam, dangane da miƙewa tsaye da ake yi a kotuna idan alƙali ya shigo kotu, ina matsayin haka a musulunci? Ai an yi wannan bayanin. To akwai inda dole muke tashi, mu ma muna tashi. Akwai wurin da dole to kowa ya tashi, kai ka zauna. Ai wani daga nan kun kulla gaba kenan da kiyaye shi. Ka je fadar sarki, kowa ya fito, sarki ya fito, an tashi barje, kai sai ka zauna ahli sunna. Kai yanzu wani fa abokinsa ne kawai ya samu mulki. Mulki ya samu, an ji ana masa murna. Shi sai ya kira shi da sunansu na yarinta a gurin. Wallahi har ya gama mulkinsa bai ƙara ganinsa ba. Kai baka san mulki ba. Ko ɗanka ne ya hau mulki, lallaɓa shi. Ka ce ya excellency. Ka ce baba, ka ce excellency. Baba kwana biyu, ka ce to ai ba ce kai zo ba. Ai ba na zo ba ɗana. Ba ka wata na wata yana hango ka ta CC camera, ce ku tara tsohon nan. Ai haukacewa ake, giya ce. Giya ce. Sai mutum ya sauka sannan zai ga barnar da ya dewa ya zo ya tana dama. Giya ce. Wani ce idan muka hau buguwa muke so da aka bige babanka, bige ɗanka, bige matarka, bige waye ɗinka. Akwai wanda aka ce a wata jiha, ya ce shi ya naɗa wancan ya ci amanarsa, ya naɗa wancan ya ci amanar. Aka ce ga ɗanka, ƙarshe dai ga ɗanka, sa ɗanka. Ya je wa ɗan nasa kamfen ya hau. Tun kafin a naɗa kwamishinoni suka ɓata da uban. Saboda wani ya zo ya ce wa uban yana so da Allah a bashi kwamishina ɗin, sai ce ai ba komai, gwamnatin ɗana ba komai. Sai ya rubuta kawai tura masa. Sai aka yi sunayen kwamishinoni ba na uban. Saboda haka in kana son zaman lafiya da masu mulki, in dai za ka je jikinsu to ka kwantar da kai, in ko ba haka ba to ka koma gefe kawai ka riƙe hannunka, shine kawai fiye maka alheri. To shi za ga mun je kotu, in ka je kotu ka ki tashi aka ce ka ƙi ladabi, kuma ya ce a wuce da kai gidan maza fa. Ko ba lalle ce wannan bai da ladabi, kai alƙalin ya fito ka ki tashi, ce kai ai man ladabi, sai a kai ka ma kurkuku a manta da kai. To me zafi? Sai ka tashi kana subhanallah walhamdulillah wala ilaha wallahu akbar wala hawla wala quwwata illa billah astaghfirullah wa atubu ilayh. Wani ya ce da aka zo za a rantsar da su, wani malami yake ga mun za a rantsar da su, ya ce da aka riƙe Qur'anan nan shi ta yake subhanallah, ana ai ai shi yana cewa subhanallah alhamdulillah. To ce ta faɗin da ya fi ƙarfin ka ba sai ka mai da shi ba. Akwai hikimomi da yawa na zaman duniya, mutum ya iya su zai ta kakkauce ma abubuwa da yawa. Ba komai sai ka fito ka yi faɗa da shi ƙuru-ƙuru ba, sai ka zo ka jawo kanka rigimar da ba ka iya kwancewa ba. Kuma an ce baya kamata ga mumini ya kaskanta kansa. Aka ce me ya ce? Ya tunkari abin da ya san ba zai iya jurewa ba. Kuma ka san za ka iya jurewa, to kuma ka zo ka ce mana ya aka ɗaure ni muku zo ba, to mu baka ga mun tashi ba, kai ka ki tashi. Mu ma da muna so a ɗaure mun ba sai mu ki tashi tare da kai ba. Kai kaga an fito, mu ma Ahlus sunna ne muka tashi, kai ka ki tashi, aka yi gidan maza da kai, ba sai dai mu ce fa ne ba kai gidanka ba. Ce to a ƙara haƙuri, a ƙara juriya. Eh, menene matsayin sallar mutumin da ya tada sallah amma sai yayi gum, kuma sallah yake a haka ba tare da yana motsa bakinsa ba lokacin da yake karatun sallah? Ai dole ne karatu shine mafi karanci ka motsa bakinka, mafi kusa kusansa ka jiyar da kunnanka. Amma baka motsa bakinka tunani kake kenan, ba karatu ba, ga sallah ba ta ba. Tambaya ta shine akai raka'o'i huɗu kafin sallah azhar, kuma tahiyya ɗaya ake yi sallama. Malamin ingancin hadisin? To ai ba ci aka yi a sallama ɗaya, hudun nan bibi ake yi daban-daban. Sallar rana da wuya ka ga raka'a huɗu ba a yi sallama ba, bi za ka kai sallama, kai bi kai sallama, shine hudun. Ice kuma rawatib ranar juma'a an ce sai lokaci ya shiga ake, kuma lokacin shigar sannan liman yake hawa mimbari. Rawatib bayan sallar juma'a ne, babu rawatib kafin sallar juma'a, sai tahiyatul masjid kawai. Bayan sallar juma'a ne ake da rawatib hawa uku: Ko kai raka'a shida, ko kai huɗu, ko kai biyu. Idan a masallaci za ka yi kai huɗu, in gida za ka wuce sai kai biyu a can. Abin da yasa aka ce kai huɗu a masallaci, kada wani ya ɗauka a zahar ake yi, an yi biyu da liman, bari a tashi a ciko biyun. Shi sa ake so kai huɗu sai ta koma shida in an haɗa da azahar da juma'a. Wai akwai ilimin haƙiƙa a musulmi? Ƙur'ani da sunna shine haƙiƙa. Eh, ba wani haƙiƙa ko ba wani haƙiƙa, shine ka bi Allah da manzansa kawai. Ina tsaka mai wuya. Mahaifi ya ce mini in je na yi tarbiyyar azkaru. Sai ka tafi hadda ƙur'ani. Lokacin da muna hadda ƙur'ani, sai wani malami sai ce mana zai ba mu tarbiyya, za mu shiga halwa. To mu uku sai muka ce mu gaskiya hadda ƙur'ani za mu je mu. A gurinsa muke karatun ashifa, mun sauke ashifa ya fi so biyar a gabansa. To da aka zo sai ya ce, to yanzu tunda kun karanta ashifa, kun san ashifa, to yanzu kuma sai ku yi tarbiyya. Shine za a ku shiga wani gida ku kulle, a ba ku sunaye, huwal awwal wal akhir wal zahir wal batin wa huwa bi kulli shay'in alim. A ce ka fitar da me Allah ne a cikin waɗannan sunayen, awwalin ne ko akhirin ne ko zahirin ne ko batinin ne. Ai duk wannan opposition ne, da awwali da akhir opposition ne, da zahiri da batin opposition ne. To me Allah? Saboda haka sai ai ta juya maka ƙwaƙwalwa, ai ta juya maka ƙwaƙwalwa, ai ta juya maka ƙwaƙwalwa, sai a ce shikenan. Da haka sai yaya, me ka gano? In kace har yanzu dai Allah daban, halitta da ce a koma, baka je ba har yanzu, baka kawo ba, koma. Sai ka kai wani level din da shedan ya riga ya dilmiya ka, sai a ce to ka fito ka samu. Akwai wani abokinmu da ya a lokacin mu muka tafi hadda Qur'ani, Allah ya taimake mu ko bayan mun yi hadda kuma muka zo har muka yi rubutu, shi kuma yi wannan tarbiyar. In muna zaune, in ka ji saban da yake yi, ni yanzu na ma daina ganin sa, ko mutuwa yi ko kuma ya tuba, wallahi saban in yayi maka wani saban sai mun tashi mun gudu. Kuma shi ba jin komai a jikinsa, sai yi wani gangamo, in yi wani saban sai mu ruga da gudu mu tarwatse. Eh, sai ce ba ku gane ba. Idan na jawo masa ayoyi sai ce ta dariya, wallahi daɗi nake ji. Nace na me? Yace na ayoyin da kake karanta. So da ina so in dinga jin ayoyi. Yanzu wannan ayoyin na waye? Nace na Allah ne. Yace daga bakin wa suke fitowa? Nace daga to ci gaba. Ai wannan zindiƙai ne, wallahi zindiƙai ne. Allah abin da Sheikh Dr. Ahmad Bamba ya faɗa ne, zindiƙanci, zindiƙanci. So abin akwai wasa da Allah. Za a aiki mutum a ce an aiki Allah, Allah kai sabon ba zai yi ba. Akwai wani yaro shi ma da suke ya zo ya ce ai da shi ɗan da Fir'auna ya ce ana rabbukum al'a'la ma daidai ya faɗa. Ai lokacin Allah ne ya yi tajalli a jikinsa, ba shi yake magana ba, an karɓe lokacin daga hannunsa. Sai ya sa cross ran Lahadi ya tafi coci. Sai ce ai can ɗin ma duk shine fa, can da ake bautar wuta shine da ya zama wutan, can da ake wata gunki shine a jikin gunkin, can da suke cross shine dai masallacin shine, duk ko ina fa duk dai shine, ba wani duk kawai zagaye zagaye ake ta yi, duk dai gurinsa ake zuwa, shine dai ai. Nace shi wa? Nace to, nace kakka sake zuwa inda nake. Sai muna karatun fiqihu mun yi gumi, sai ce kai wallahi kuna burge ni, kuna ta gumi kuna wahala. Ai wannan malam kawo doguwar hanya, muna sharhin muktasar, ana ta wahala ana gumi ana son a fitar da mas'ala. Sai zo ya ce kai ka bi doguwar hanya, yanzu ta nan zaka san Allah da wannan littafin, wannan littafin shi zai nuna ma Allah, ga hanyar da zaka san Allah, duka tsallake waɗannan abubuwan. Nace to ni dai wannan hanyar na fi ganewa ɗin. Allah ya tsare mu, kiyaye mu. Halaka ce tana nan.
Sai dai Allah ya tsare mutum kawai. In shaidan ya biyo ta nan ka toshe, sai ya biyo ta can ka toshe. Yayi ta mu fa kenan. La'atiyannahum min bayna aydihim wa min khalfihim wa an aymanihim wa an shama'ilihim wa la tajidu aksarahum shakirin wa la ughwiyannahum ajma'in. Sai ce illa ibadaka minhumul mukhlasin wa la uzayyinanna lahum fil ardi wa la ughwiyannahum. At-tazyin wal igwa. At-tazyin wato shi tazyin mummunan abu ne shaidan zai nuna maka kyakkyawa, shi kuma igwa kyakkyawan zai hana ka yi. Can mummuna kake yi, sai shaidan ya fassara maka shi kyakkyawa. Yanzu duk ranar da kake yin mummuna a matsayin kana yin kyakkyawa, zaka tuba? Zuyyina lahum su'u a'malihim. Allah kaka kai mu wannan matsayin. Wato abu kake mummuna amma sai a mai da shi mai kyau, kaga ba za ka daina ba. Fa zayyana lahum a'malahum, zaka ta ganin zayyana zayyana na alqur'ani. To Allah ya tsare mu. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu.